Wa'annan mutanen mahaukata ne, wa'annan ba su da nutsuwa. Tsakiyar bayanin fa kenan. Tsakiyar bayanin Allah ya ce ana tsaka da wannan kisoshi, Allah ya ce da manzo Allah la amurka ke kai, ina rantsuwa da rayuwarka ya Rasulullahi, mutanen nan ba su da kan gado, wallahi ba su san me suke yi ba, su zo su dinga neman su kunyata annabin Allah. Su kansu malaman tafsiri suka ce to nan ya me ake nufi anan? Ai ba wata magana, ai la'amruka ɗin nan rayuwar annabi ce, Allah ne ya rantse da rayuwar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Yana yin kuma rantsuwar sai ya ci gaba kuma da bada labari, fa aka zat kuma sayhatu mushrikina, yake nan sai aka ci gaba kuma da faj'alna aliyaha safilaha, muka kifar da su inda Allah bayan ya rantse da shi din. To alƙali Iyad sai ya ɗauko wannan aya yace to ku kalli nan, la'amruka rantsuwa ce daga Allah ya rantse da muddar rayuwar manzon Allah shekara 63 da ya a duniya, Allah ce na rantse da ita.
اتفق أهل التفسير في هذا.
Wato ahalin tafsiri, mabota tafsiri sun yi ittifaki a cikin nan.
أنه قسم من الله جل جلاله بمدة حياة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Cewa rantsuwa ce daga Allah jalla jalaluhu da muddar rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.